Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna da alheri ya kai muku. Ranar 15 da 16 ga watan Yuliya, Juillet, na shekara 2016, shekara 10 da ta wuce, tarihin da ya yi kowane jini a ƙasar Turkiya a tarihinsu na siyasa na zamani. Tarihin da ƙasar Turkiya har abada ba za ta manta shi ba, tarihin da Erdogan ba zai taɓa manta shi ba, tarihin wanda da wannan mugun abun da aka so a yi a lokacin ya faru, da yau Turkiya ba ta zama babban ƙasa kamar yadda take yau ba. Mene ne ya faru kenan daren 15 zuwa 16 ga watan Juliya na shekara 2016? A daren 15 shekara 2016, wasu sojawa na ƙasar Turkiya suka so su juye da amma Erdogan, shugaban ƙasar Turkiya a lokacin. Tarihin Turkiya idan mun ɗan diddiba shine na cewa Erdogan tun da yana prime minister har ya zo ya zama shugaban ƙasa, shi ya ɗago Turkiya ta zama abin da take da yau. Turkiya kafin Erdogan, kafin siyasan shi ta yi ƙarfi, Turkiya lokacin Turawa kallon ƙasƙanci suke ma Turkiya. 'Yan Turkiya da kansu fatan su su shiga Turai. Shi kanshi Erdogan ya yi ta gwagwarmaya, ya yi ta kokowa don ya ga cewa Turkiya ta shiga ta zama ƙasa ta cikin ƙasashen Union European. Amma suka yi ta zama, sai a ce mishi za a zamna a tattauna, za a zamna a yi zaɓe, za a zamna a tattauna. Suka yi ta jan ran shi har ya samu hanya da ya bi. Tun yana premier minister ya fara aiki a cikin ƙasar shi Turkiya, ya kama ma matasa, ya sa kuɗi da a yi aiki da ilimi, a yi teknolojiya, Turkiya ta taso. A lokacin da ya zama shugaban ƙasa kuma sai ya ci gaba da haka har ya zamanto ranar 15 na watan Julai a shekara 2016 da wasu sojawa tare da jagorancin wani babban general da suke kiran shi Sami Terzi suka so su gama da Turkiya, suka watsa manya-manyan chars de combat, manya-manyan kayan yaƙi a cikin Turkiya, a cikin babban capital kenan a Ankara. Sannan kuma suka je za su ɗauki babban hilin headquarter na command kenan, wurin wanda nan ne duka idan akwai wata matsala na soji, daga nan ne duka na'urori suke, manyan sojawa a nan ne suke. Suka je su ɗauki wannan abun. A cikinsu akwai wani shahararre wanda ake kiran shi Umar Halis Demir. Wannan sojin shi kuma yana aiki a cikin wurin. Babban sojin shi sai ya kiraye shi, ya ce mishi ko yanda ake ya san yanda ya yi ya dakatar da wannan juyin mulkin. A lokacin shi kuma wannan Umar King sai ya je cikin duhu kamar wa'incan sojawan na Terzi da suka zo za su shiga cikin babban headquarter, sai ya kashe Terzin, sai ya zamanto cewa jagoran juyin mulkin nan an kashe shi. Abin da ya ba sauran sojawa na cikin Turkiya ƙarfi masu goya ma Erdogan baya, suka zamanto da cewa suka ɓata wannan juyin mulkin. Babban abun da ya ƙara kama ma 'yan Turkiya a wannan lokacin, shugaban ƙasar Turkiya yana otel kin shi, yana inda zai zamna, kuma lokacin wasu sojawa sun tayi da helicopter mission kinsu ɗaya su kashe shi. A cikin lokacin, cikin gaugawa, ina tuna da wannan abun har yanzu a ƙwaƙwalwa na, na gane shi a yaɗa labari, ba wai ina Turkiya ba, a yaɗa labari, tunda a daren ba mu yi bacci ba. Ya ɗauki waya ya yi kira ta abun da suke kiran shi FaceTime, masu iPhone sun san FaceTime. Ya aika ma gidan talabijin kin CNN na cikin ƙasar Turkiya, suka yaɗa nan da nan, wanda amma a risalan da shi Erdogan ya faɗi, bidiyo ce, ya ce ma 'yan Turkiya su hito su kare ƙasansu. Dubunnan mutane, ko mu ce miliyarkan mutane suka hito cikin hanya. A sababin shi mutum 253 suka rasa rayuwansu, ko sojawan ko civil. Da yawa 'yan ƙasa suka je suka zamna gaban manya-manyan motocin soji, suka hana su motsi, wasu tattake su aka yi, wasu ake harbin su da sniper. A cikin wani abun burgewa a garin Ankara, ma'aikata shofar masu tuƙa motocin shara sai suka hito cikin daren nan da wannan manyan motocin na shara, suka je suka yi garan su a manyan hanyoyi, suka hana manyan chars de combat su huce. 'Yan Turkiya tare da hitar wanda suka yi bayan kiran da shi Erdogan ya yi musu, tare da kuma da jarumci wanda shi shahararren na farko da ake kiran shi Umar Halis Demir ya kashe jagoran juyin mulkin wanda suna shirin su ɗauki headquarter commander na aikin sojawa. Kuma babban wanda Turkiya ta tuhuma bayan hankali ya kwanta shine shahararren ɗan siyasan su wanda yake zaune a Amurka, wanda suke kiran shi Fethullah Gulen. Babban malami ne, babban kuma ɗan siyasa ne. Akwai lokacin da shi da Erdogan ke sun yi siyasa tare, amma daga baya suka zamanto 'yan adawan juna.
Tuhuman da Turkiya ta yi mashi na farko na cewa shi ne wannan Fethullah Gulen tare da sa hannun wasu ƙasashe suka so su juye da Turkiya. Ba juyin mulkin ba ne kawai na matsala. A lokacin da aka so a juya Turkiya, lokacin da ta taso ne tana ba duniya duka mamaki na cewa bayan ana yi musu ganin ƙasƙantattar ƙasa, suka taso kuma suka kama suna ci gaba suka yi ma kansu. A lokacin da hayan Turkiya ya zamanto cewa a da suna tunanin su riƙa shiga Europe, sai ya zamanto cewa sun yarda su zamna a ƙasar su tunda ƙasar su ta yi kyau, ta gyaru, ta bunƙasa, suna samun aikin su a cikin ƙasa. A lokacin da Erdogan ya taso da Turkiya tana yin kayayyakin yaƙi na kanta, tana sannan abubuwa na kanta, Turawa da sauransu sai su ga cewa abun nan ba gyara su, musamman ma Turkiya ƙasar musulmi ce, sai aka so a juye da su. Har cikin tuhume-tuhume suke cewa akwai sa hannun ƙasashen Larabawa, amma daga hukumar Turkiya babban wanda suka tuhuma shine Gulen, shine Fethullah Gulen, wanda kuma daga baya dai kam Allah ya mishi cikawa a shekara na 2024. Yanzu dai kam kuna ganin Turkiyan nan da abun da aka so a yi daren 15 zuwa 16 ga watan Julai na 2016, da abun ya faru, da yau Turkiya bata da ƙarfin da take da. Abu ne wanda ya kamata mu mu diba a rayuwarmu na yanzu na ƙasashenmu na cewa ga mu nan mu ma sojawa suna ƙoƙari su canza tunaninmu, suna ƙoƙari su samo mana 'yancin kai, suna ƙoƙari arzikinmu na cikin ƙasa ya yi mu 'yan ƙasa aiki, tunda ba yau ɗan Nijar ko ɗan Mali ko ɗan Burkina wanda zai gani da cewa juyin mulkin da aka yi, musamman ma mu Nijar mun ga juyin mulki kusan biyar, duka juyin mulkin da suka huce ana yin su ne da umarni daga Turai, banda wannan juyin mulkin na su General Tchiani. Kenan shine ya kamata mu tashi mu kare su, mu tashi mu kama, kuma da fatan su da kansu shugabannin namu za su ƙara diba tarihi, ya zamanto cewa kullum suna kula su riƙa diba baya don su gyara gaba, kuma kullum muna tare da su. Cikin gaugawa, tarihin Turkiya da abin da ya faru na shekara 10 da ta wuce, wanda da ya faru ya ɓace, da a yau Turkiya babu ita tare da wannan ci gaban da muka gani tana yi. Sai mu yi ma Turkiya kullum fatan alheri, fatan zaman lafiya da ci gaba, kuma mu ma a ƙasashen mu haka fatan zaman lafiya da ci gaba da adalci insha Allah. Sai mu haɗu da ku da sauran labarai. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.